Almuharram watan ɗaya, Zulhajji watan 12. To sannan hudowa alfijir farkon yini, faduwar rana lokacin buɗe baki. To amma kaga su kuma na kalandar Turawa, ana kaiwa 12n dare da minti 1 ko 5 sai su ce "Good morning", wato haka kwana gari ya waye. Gaga muku a Musulunci, in an saura minti 5 aka haifi jinjiri ko jinjiniya kan alfijir ya keto, to lissafin jiya take. Sai alfijir ya keto a ce yau. To kaga da bambanci ko babu? To da bambanci. Saboda haka wani ya araya yafa aka haihu masa 12n dare ranar Juma'a, ya ce Asabar kenan zai yi aƙiƙar ɗansa ran Asabar, to ya saba wa yin aƙiƙa ranar 7, ya yi rana ta shida kenan. Ta kaga bai yiwu ba. Kowane abu akwai tsarinsa. To tun da yake watan farin wata sai an gani ake ɗaukan azumi, sai an gani ake buɗe baki, ba kuma da ka ba. Manzala sallallahu alaihi wasallam da Allah ya saukar masa da Alqur'ani ya ce: "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi." Yana Umar musulmi, ku ɗau azumi li ru'yatihi, dan ganin jinjirin wata na Ramadan, wa aftiru li ru'yatihi, ku yi buɗe baki, ku sha ruwa ranar Idi ce, li ru'yatihi, dan ganin jinjirin watan Shawwal. To sai an gani li ru'yatihi, ba li hisabihi ba. Idan da kalan duniya gaba ɗaya, ba dama wani ya ce to tun da ana rigingimun ganin wata, shi bari ya yi azumin tare tun Shaban, ko Shaban yana 28 ya fara nasa. A ce me kuke? Ya ce azumi. Na me? Ya ce tare. Me kake tare? Ya ce Ramadan. To ai bai kama ba. To mu musulmi ba dama mai wannan, domin annabin da Allah shikenan. Ba dama a tsarin Musulunci wani ya bugi ƙirji ce ni bari yi daka ko haka na ga dama, ko ce ai faɗaɗɗe ne. A dole ani da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, Allah ya fara saukar da aya: yi karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. To tsarin musulmi ba aikin jahilci ba ne, ba gargajiya ba ne, ilimi ne gangariya wanne na shari'ar Allah wanda baya kuskure. To in mun zo duba ya za a yi muga wata mu ɗau azumi, sai maluma suka rubuta mana: yasbutu bi kamali Sha'ban aw bi ru'yatil adadain lil hilali aw jama'atun mustafida. Ramadan na tabbata ya kama bi ru'yatil adadaini, idan adalai guda biyu suka ga jinjirin wata. Sunan adalai guda biyu mutum 1000? Sunan su duniya duka? Sunan su ƙasashen duniya duka? Adalai ne, adalai biyu musulmi in suka ga jinjirin wata suka ba da sanarwa, aka sanar duka duniyar musulmi, sai mu ɗau azumi. Sumu li ru'yatihi. Adalai biyu sun gani. Waye adali a Musulunci? Adali shine wanda kaba'irul ismi, manyan zunubai baya yi. Ba za a kira sunansa a ci hawa ne ƙasar gumin ɓarawan nan, a baya cikin wannan. A ce makaryacin nan, baya cikin wannan. Mazinacin nan, baya cikin wannan. Mai ha'incin nan, baya cikin wannan. An san shi da gaskiya, an san shi da riƙon amana, an san shi da cika alkawari, an san shi da in ya faɗi magana aka ce wane ne ya faɗa, sai ya ce a to gaskiya ce. Ko babu su a cikin mutane? Yawwa, manyan zunubai baya yi, Ƙananan zunubai kuma mafiya yawa yana tsantseni baya yi, to sai a ce wani adali ne. To in irinsu guda biyu suka ga jinjirin wata, ɗaya gani ya nuna wa ɗaya, to shikenan, liru'yatil adalaini. Duk wannan mun zo tun daga Ashmawi ake koyar da mu wannan, musamman nan nahiyar da muke rayuwa. Fatawa ta mazhabar Malikiya aka ce to idan mutanen da suka ga farin wata ɗin nan da ƙasarku da tasu aka samu bambanci, ko kun gani su ba su gani ba, ko su sun gani ko ba ku gani ba, to ya za a yi? Wanda suka gani sai su fara su ɗauka da su dawa da wanda duk yake yamma da su. In kuna yamma da su, duk da ku a ɗauka. In ko kun yi nisa tsakaninku da su, ku ne a yamma kuka gani, su kuma bai zama wajibi a kansu ba. Amma an su suka gani, to ku ya hau kanku. Domin a mazhaban Malikiya, in dai kuna lasauta da ku da mutane, yau Juma'a, gobe Asabar, jibi Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, kuna wannan lissafin tare da su, to in suka gani duk da ku, in kuka gani duk da su. To a duniya kuma akwai waɗanda su tsakaninku da su nisan ya fi awa 10, ya fi awa 20, wani ma tsakaninku da su awa 23. Kuna rana suna dare, ko suna dare kuna rana. To wannan ma gajeren zango ne. Akwai wanda su rana sai ta yi wata 6 bata fito ba, suna dare, wata 6 kuma suna rana. Duk akwai a duniyan nan. Shekara bata fi 3 ba, wani mutum ya zo ana aikin haji, sai ya zo ya kwanta a rana. Sai wani ya zo yana ce masa, ya nan rana ta take haka yana kwance? Sai yana faɗa da Turanci yana cewa, "This man don't know from where I came." Wannan bai san daga inda nake ba. Ya ce wata na 6 ban ga rana ba, saboda haka nake birgima a rana ɗin nan, dan in na riga na tafi ba zan sake ganin rana ba sai wani lokaci. To irin waɗannan mutanen ya za su yi azumi? Sai aka ce azuminsu shine azumin jama'a wanda rana na tana fitowa tana faɗuwa, alfijir yana fitowa, to da wannan nasu za su yi. Sai su yi lissafin a guri mafi kusa da mu yanzu alfijir ya fito, a guri mafi kusa da mu yanzu rana ta faɗi. To da rana ka ta suna cikin azumi, da rana ka ta suna buɗe baki har tsawon wannan wata 6. Ka gani kowanne ai akwai nasa. Ka ga ai an samu ɗaurewa kai ga wanda yake cewa ban ga bako ba, ba zan mara ba ba. To wani ma sai ya yi wata 6 ma bai ga rana ba. Saboda haka arzikin mutum shine ina yi bari na bari. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allaha wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ku wanda suka ba da gaskiya, ku yi wa Allah da'a, wa ati'ur rasula, ku yi wa manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam da'a, wa la tubtilu a'malakum, kar ku kuskura ku ɓata ayyukanku da rashin da'a. Musulmi an san shi da da'a. Saboda haka jama'ar musulmi, ga Ramadana ya kawo jiki, Allah ya sa mu shiga a dace. Albarkokin da kake bayarwa, Ubangiji Allah ka ba mu. Ubangiji, da wata damuwa Allah ka yaye. Kuma jama'a, wannan Ramadan mun ƙara yi wa Allah yabo da godiya. Ina ganin ko ban buɗi baki na magana ba, kai ka san bara yanzu to muna cikin murtukakken baƙin ciki, tunda kafuran duniya wanda suka ce wanda ya ƙulla abin 'yan wata ƙungiya ce wai suna bautar shaiɗan. In ka tambaye Yahudu ya ce ba shi ba ne, in ka tambaye Kirista ya ce ba shi ba ne, in ka tambaye Musulmi dama ba mu ba ne. To amma wani ina nan ya kwanta a cikin wani kwazazzabo na sharri, ya ce duk duniya a kulle ta. A kan me? Ya ce haka ya ga dama. Ya daɗe yana ɗora mutane akan manhaji na barazana.
Menene manhaji na barazana? A ce maka ga maye nan, ga maye nan, alhali maye ƙarya ne, babu shi. Yawwa, maye ƙarya ne, babu shi. Wannan ma kun saba ji a bakinmu. Dan mun je birnin Kano muna wa'azi a Kano, muka ce jama'a, maye ƙarya ne. Ne da maye gaskiya ne, a rasa maye a birni kamar Kano? Muka ce to ga na akan mumbari ina wa'azi, kai maye na baka kai na kyauta, cinye ni, kakka bari in sauka. Ina na a cikin kasa. To yanzu daga nan da muka ce su cinye mu ɗin zuwa yau ya kusa shekara 20. To ka gani da maye ne, tunda mun ɓata musu sana'a, da sun cinye mu, ko ba haka ba? To saboda haka, amma yanzu na taɓa jin sarki mai farar sanda musulmi, saboda musulunci dole sai an karanta, aka ce ranka ya daɗe, wani abu ka fi so a duniya? Ya ce addinin musulunci. Wannan magana da daɗi take. To da karatu shikenan ai. Sai kuma ɗan jarida sai ya ce masa, to a duniya kuma wani abu ka fi tsoro? Ya ce maye. Kaga takawa ɗaya an haɗu. Saboda haka duk wanda ba musulunci bai ratsa shi ba, to bai yarda da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan kuwa cikin gimshiƙan musulunci guda biyar shine mafi ƙarfi, shine shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Na biyu iqamus salati. Na uku ita'uz zakati, sawmu Ramadan, hajjul baiti. An samu biyar. Ba dama wani ya zo ya ce to shi zai musulunta, amma yana so a yi da wajewa da shi, a cire ma ɗaya. Zai yarda ya musulunci, amma sai an cire ɗaya daga cikin gimshiƙan musulunci biyar. Zai yiwu? Ai Allah baya faɗa ta tashi. Saboda haka sai mun yarda da su duka. Amma kun ga ai akwai wanda zai zo duniya har ya gama zaman duniya bai samu nisabin da zai yi zakka ba, kuma addininsa ya cika cif. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ramadan ɗin nan ma mutum baya da lafiya, watan ya kama, ba an yi tattalin sai mutum ya samu lafiya ba ya biya min ayyamin ukhar. Amma ba a ramukon Ramadana a cikin watan Ramadana, sai dai wayansu kwanakin na daban. To amma tauhidi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ba wata jinyar da mutum zai a ce to in tsanani ya tsanani ba sai ka shaida ba, ba wannan gurin. Tauhidi shi ba a kyafta ido a ajiye shi. In mutum ya ajiye shi kyafta ido, babu addini. Allah ya mana tsari. Sannan sallah, inda duk jikinka ya kai rauni, ko da ido za ka yi ruku'i ka yi sujada, in dai ka san kana cikin rayayyu, sai ka yi sallah. To kaga ya kaga ƙarfinsu. Saboda haka ba sai mun tsaya muna dogon bayani ba. Wanda duk ya zo ya ce ka ce da arzikinka da ranka da lafiyarka akwai wanda zai biyo ba ta hannun Allah ba, to tauhidi ya taɓa. In ya taɓa tauhidi ko ba addini. To wanda ya zo ya ce maka in kana son ku zauna da shi lafiya, in kana son a ce shi mai mulki ne, to kar ka yi sallah. To kaga gimshiki na biyu, awwal ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salat. Saboda haka bara an ga bakin gani, an ga bakin gani. Za a ce musulmi ga dodo nan, ga dodo nan, ya shiga ƙarƙashin gado. Ga maye nan, ga maye nan, ya shiga ƙarƙashin gado. Ga fatalwa can, ga fatalwa can, ya shiga ƙarƙashin gado. Ku bisa su sun daɗa bisa, ku kwanta sun daɗa kwantawa. Ina kaga fatalwar? Ya ce shi ba shi ba ne. Wane ne? Ya ce daga can haka. Kaga wannan cutar da aka mana bara, wallahi bana mu ƙara gode wa Allah da ya buɗe mana ƙofa. Alhamdulillah rabbil alamin, ku dube mu shar. Dai bara na tafsiri ban ba ranar da na fasa. Kuma Allah ya taimake mu jihar Plateau, sai Allah ya kaɗe mana duk wata fitina. Gwamnan ya ce shi ba zai taɓa sallah ba, ba zai taɓa wa kiristoci ma nasu ba. Don haka jama'a a jihar Plateau In dai ba ɗaukan alhakin gwamnan za a yi ba, a ce ya hana musulmi sallah? To kuma ne ya ce shi tun da ana yi, shi ma bita zai ya ɗauka, to shi kuma ba shi zai yi bayani a gaban Allah gobe kiyama ba? Ya kaga ba mu ba ruwanmu da wannan. Da Allah ya ba mu iko muka yi sallah, muka yi wa'azi, muka yi azumi, muka yi sallah duk, sai muka ce jama'a ga dabara. Allah ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa iza sa'alaka ibadi anni, Allah ce ya Rasulullah na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan bayina suka tambaye ka anni game da ni Allah da na zaɓe ka na aiko ka kana jagoran bayin duka, suka ce ina Allah yake, fa inni qarib, da ni ina kusa da su, wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah na kusa da bawa fiye da jijiyar da ta kulla kwakwalwarsa da zuciyarsa. To ka ce ina kusa da kowa mai son ya samu wani abu, bayan da zai samu sai na bashi. Mai jin tsoron wata damuwa ba mai kare shi sai ni Allah kenan. Sai ce fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani. Na amsa addu'ar mai addu'a in ya yi addu'a ya roƙe ni. Sai na ce muku jama'a ga hanya, an zo ana mana barazana akan sallah, ana mana barazana akan tafsiri, ana mana barazana akan neman halal. An ce a kulle samari, a kulle 'yan mata, a kulle maza, a kulle mata, a kulle lafiyayyu, a kulle marasa lafiya, a kulle majinyata, a kulle kaza. Ko a faɗa ko ka a faɗa, ai mutum da hankalinsa. Wanda ya zo ya samu mutane ya ce duk komai zafin rana da ake a kukkulle kowa, to yana da manufar a kashe su. In ya ga dama ya faɗa, in ya ga dama kar ya faɗa. Yanzu za ka samo mutum, sannan ya ce a kulle mai abinci a gida, a kulle wanda bai da mudun masara. To wannan Hausa ai duk take. A kulle shi ya mutu kenan. Na ce jama'a kun ga wannan abu, mu koma ga mai cikakken iko Allah, Allahu Samad. Wace ya Ubangiji, Allah ka buɗe mana haramaini, Allah ka buɗe mana masallatanmu, Allah ka buɗe mana kasuwoyinmu, Allah ka buɗe zuciyoyin shugabanninmu, Allah ka ƙara buɗe zuciyoyin mu, ka kimsa mana haske na imani da musulunci, ka yalwata mana yadda za mu wataya a ƙasarka. To jama'a, sai na yi dogon bayani, ai Allah ya ansa. Yau ba gamu ba? To Allah ya ƙara mana imani. Allah kar ka maimaita mana damuwa. Ubangiji ka ƙara mana haɗin kai akan gaskiya. Kuma bara Allah ya ba mu iko mun tura malamai masu tafsiri guda wato 530 daidai bara. Gaba dai gaba dai gora. Bara Allah ya ba mu ikon tura masu tafsiri guda 540. To kun ga mai so a daina sallah, a daina karatu Alƙur'ani, shi ya faɗi kenan. To mu ɗin ƙarfinmu ne ya bamu? A'a, wa ya bamu iko? Allah ne. Allah kai muke wa yabo, Allah kai muke wa godiya. Allah wanda duk ya yaba wa Allah ya gode masa. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah ya ce nan wani sallallahu alaihi ka bayyana wato lokacin da Ubangijinku Allah ta'azzana ya ba da sanarwa mai ɗauke da bayanin cewa la in shakartum, wallahi na muku ni'ima kuka gode mun, la azidannakum, wallahi zan ƙara muku. Allah muna yabanka, Allah muna godiya gare ka. Alhamdulillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Allah ka kare mu da imani, Allah ka kare mu da gaskiya, Allah ka kare mu da riƙon amana, Allah ka kare mu da ilimi, Allah ka kare mu da riƙon amanar junanmu, Allah ka ƙara mana ganin darajar na gaba da mu, Allah ka ƙara mana tausayin na baya da mu. La azidannakum, Allah ce zan ƙara muku. Sannan kuma jama'a, wannan ibada ta azumi mahimmancinta ya kai mahimmanci. Daga kowa ka tarar da shi ga tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin hajji, muna takawa, muna bin Allah. To muna faɗa manufa. Daga cikin manufan nan, Ubangijin da ya yi mu ne ya ce mu yi.
Sai mu bauta wa Allah shi kaɗai, shi ya halitta mu, ya ba mu gurin zaman duniya don aiki, lahira don karɓar sakamakon aikin. To muna bin Ubangijin, amma abin da muke so ya nuna wanda ya tauhidi zai ba mu aljanna, wanda ya sallah zai ba mu aljanna, wanda ya azumi zai ba mu aljanna, wanda zai aikin haji zai ba mu aljanna. To kaga muna bauta Allah bainal khawfi war raja, tsakanin tsoron azabar Allah dan ba mai kare mu sai shi, war raja da ƙaunar ya sa ma aljanna dan ba mai sa mu sai shi. To kaga dukan mu akwai burin Allah ya samu ai gari a aljanna, muna wa junan mu barka barka. To wallahi saboda daraja irin ta azumi, bayan Allah ya mana rahama gaba ɗaya, to wanda ya azumi ƙofar da za mu shiga aljanna Allah ka nufa, sunanta Arrayyan, daban take, ba wanda zai shiga ta nan sai mai azumi. Saboda haka jama'a, da mazanmu da mata, yara da manya, wanda duk zai iya, kar mai wasa da azumi. Sannan guri ne mai azumi Allah yana amsa addu'arsa. In mun zo addu'ar, mu roƙi Allah ƙarin imani, mu roƙi Allah zaman lafiya na duniya da na lahira, mu roƙi Allah arziki mai tsafta na halaliya. Tun da kaga talauci bala'i ne. Kamar yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi addu'a da ya ce a'udhu billahi minal kufri, sai ce wal faqri wa azabil qabri wa qina azaban nar. Na fake ga Allah minal kufri, Allah ka kare ni daga kafirci. Dan kafirci ya ratsa guri kuma ya mutu. Wal faqri, sai ce Allah ka kare ni daga talauci. Talauci ba za ka iya samun abinci sosai yadda ya kamata ba, ba za ka iya karatu ba, ba za ka iya abubuwa da yawa ba. Sai ce wal faqri wa azabil qabr, Allah ka tsare mu daga azabar kabari. Saboda haka mu yi wa ƙasar mu addu'a, Allah ka fahimtar da shugabanninmu. Allah, wannan gurguzun samari da ka ba mu da 'yan mata da dattijawa, inda za a yawo cikin duniya ba ga ƙasa mai albarka irin tamu ba. Da akwai ƙasashen da an kaje sai tsofaffi. In ka ce wace, ya ce maka je ka Jamus, je ka Ingila, je ka Amerika, ka yi bincike na ilimi, ka ga da matasa da wanda suka tsufa tukub wa ya fi yawa. To idan aka ce duk gari sai tsoho tukub, to tafiyar tana da waɗi. Yawa, wata ran in ka dawo za ka ga aikin gona babu, don masu noman ƙarfi ya tafi. Yawa, sannan ko yaƙar ku suke so su yi, sai dai su yi da farfaganda, don gaba da gaba ba za su iya ba, don duk gari saura tsofaffi, sai dai su sa 'ya'yanku su yaƙe ku da kanku. To Allah ka ƙara mana fahimta inda matasanmu za su rungumi aiki tare da karatu da ɗa'a. In ba rainin hankali ba, yaya wanda ya zina, ya maɗigo, ya luwaɗi, ya daina haihuwa, zai zo inda aka haihu ya ce ga bindiga ka harbi babanka, ka yadda? Shi kuma ya je tara nasa ɗan wanda suka sauran, ya ce suna suka a taɓa su. Yanzu tsakaninmu da Allah, kuna jin in aka kafa Boko Haram daga Ingila ko daga Amerika ko daga Iran ko daga ma'ina ne, suka ce je ya yi ta harbin garinsu da gidajen iyaye da gidajen ƙanne da yayu da lalata gonaki. To wanda ya sa shi ya yin, in a Ingila aka sa shi, in ya tafi Ingila zai harbi sarauniya, za su yadda? In ya je Jamus zai harbi shugaban Jamus, zai yadda? In ya je Iran ya doshi fadar gwamnatin Iran zai yi zanga-zanga ya kamo shugaban ƙasa, zai yadda? To me yasa sai kai naka? Sai ya ce ka je ka sami shugaban Najeriya ka zazzage shi a Ingila, ka zage shi a gida, ku je majalisu ku cinna wuta, Iraki, a Syria, a Sudan. Me yasa ba za ku je ku yi a nasu ba? Me yasa su suka tare nasu? Saboda haka ya ku al'ummar musulmi, yan uwanmu na hakika, innamal mu'minuna ikhwa, wanda yake yan uwan juna na hakika, dan Allah, dan girman Allah, mu rungumi Alqur'ani mai girma mu karanta, mu je mu saurari tafsirin Alqur'ani, mu saurari malamanmu na sunna, wanda da abin da za su gaya mana sai sun ce mu yarda da Allah, mu tsayar da salloli biyar cikin dare da yini, sai sun gaya mana laifin sata, sai sun gaya mana laifin kidnapping. Suna ta ƙoƙarin wanke zuciyarmu don ta tsarkaka daga laifi. Da Allah za ka haɗa su da wanda ya ce je ka komai ba komai? Ai karantarwar musulunci ta suna daban, mai ce abin da kaga dama ba komai daban. Amma ya ce maka i komai ba komai, da za ka ce a kawo gwalmi ka dake shi, sai ya ce ka yi laifi. To ai shi ma dukansa da gwalmin ma ai komai ne, tunda ya ce ai komai ba komai, kashe shi ma ba komai kenan. Wannan ba gaskiya ba ce. Da Allah mu yi tarbiyyar 'ya'yanmu maza da 'ya'yanmu mata da matanmu na aure, tarbiyya ta addini. Manyan mutane na ƙasa, ba wani shugaban ƙasa da zai zama shugaban ƙasa ba ƙuri'ar talaka. Ko akwai? A talakan nan akwai namiji, akwai mace. Allah sarki, ana tuna babban birnin jihar Plateau, Jos da Saya a Bassa Local Government. Lokacin zaɓen gwamnatin nan, akwai matan da suna kan layin jefar zaɓe, naƙuda ta kama su, suka kama wata suka ce, "Tsaya mun a nan, ina murɗaɗɗawar haihuwa." Ta je ta haihu, ta wanke jiki, ta dawo ta bi layi, ta ce sai ta zaɓi Buhari. A bincika za ta da magana. Kuma haka aka yi a Saya. Gashi nan wannan gari daga Jos zuwa Zaria kan aje Jingir, babban lata ce ta yi haka. To ai wanda ya soka ai kama ya kamata ka so shi. Yawwa, kuma mu dama ka san magana mu kai tsaye ce. Yawwa, a sarari kamar kibar doki. Na ce muku jama'a, ni na ji kishin kishin Buhari na da gaskiya, ba ɗan giya ba ne. Na ji kishin kishin baya son barayi. Aka zo aka baje mutane, na ce to mu jama'a mu duba Alkur'ani ma, tunda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha.
أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka ba da gaskiya, sai mu ce na'am, mun yi wa kanmu kyakkyawan zato. Ittaqullaha, ku tsare dokokin Allah. Ga zaman duniya nan, ga nagari can, ga mugu can, ga nagari nan, ga mugu can. Dole kuma mutum a raye na mutane, a mace na mutane. To wani ayarin za mu shiga? Sai Allah ya ce wa kunu ma'a sadiqina, ku kasance tare da masu gaskiya. To jama'a, aka zo aka ce mana jama'a ga yan siyasa sun fito, wane na da gaskiya, wane babu. Bisa ga darasin Alkur'ani mu ina za mu yi? Ka ji hujja ta, kakka daɗa kakka rage. Yawwa, to da muka zo Allah ya taimake mu aka yi, sai na ga wata alama da ban taɓa gani ba duk furfuran nan tawa, shi ne in ga an naɗa shugaban ƙasa, mutane da suka yi murɗiyar dukiyar hukuma su dinga ɗebo miliyoyi suna ce to su dai ga nasu, tun ba a kama su ba, tun ba je da soja ba, tun ba je da 'yan sanda ba. Ka gani nan, wallahi tallahi a gurin mulkin Buhari na taɓa ganin haka. A ce mutum ya ɗauko miliyan kaza ya ce shi ga nasa, kar ma a zo gidansa ɗiba ya yi ba izini. Ai an yi wannan a Najeriya. To ga mun wata kuma ƙasar da aka yi. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Tun bai shekara ba aka dinga wannan, an yi ko ba a yi ba? To kai, mun ga canji. Na biyu, Mun ji waiwai, in ji 'yan jaridu. Ina faɗa ba daidai ba ku yafe ni. Suka ce akwai gurin da aka gudu aka bar miliyan 30 a filin jirgin sama. Har 49. To, an gudu saboda gaskiya aka riƙa ko ƙarya? An gudu saboda tsoron mai gaskiya na jagoranci ko saboda tsoron maƙaryaci na jagoranci? To kaga ba mu zaɓen tumun dare ba a gani na. Bayan wannan ya jama'a, ita gaskiya ba ta yi kama da ƙarya ba. Wallahi ɗan adam in ka cire mara rai, ka cire mara abinci, ka cire mara ilimi, to saura me? Baya da rai, baya da abinci, baya da ilimi, saura me? In ka zaga unguwar wa'yanda wannan ta shafa ba kowa, ba rai, ba abinci, ba ilimi, saura wa a gurin? To don haka kar mu manta da Alƙur'ani, mu karanta shi a koyaushe, balle a Ramadana. A Alƙur'ani ne Allah ya mana kashedi, ya ce, "Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa." Lallai shaiɗan a gare ku, ya ku al'ummar musulmi, aduwwun, wani irin abokin gaba ne. Fattakhizuhu aduwwa, saboda haka ku riƙi shaiɗan abokin gaba. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Iyaka shaiɗan ka ji na yekuwa a duniya, yana kiran mutanensa ne don ƙarshen lamari ya ɓaci musu gaba ɗaya, su zamanto 'yan wutar sa'ir. Allah ya mana tsari. Allah ko ɗuriyar jahannama kar ka bari mu ji. Duk wuta ce ko ɗuriyar su kar ka bari mu ji. To in ba mai neman ya halaka mutane ba, wa zai yekuwa a duniya ya ce kar kowa ya aiki, lockdown? Tun ba aiki, ina shuka? In ba aiki, ina girbi? In ba aiki, ina fatauci? In ba fataucin, ina a kai kayan wani sashi zuwa wani sashi? An rufe 'yan kasuwa, an rufe manoma. Duk mutumin da zai nemi halal, an rufe shi. Alhali kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a zamanin Bani Isra'ila, an samu wata mai busasshiyar zuciya a matansu, ta kulle kuliya, mage, musa, yawa, ta kulle ta. Kaga idan ka bar kuliya, ba za ta fita ta ci kwari ba. To sai aka hana ta zuwa, sai ta yi wa kuliya lockdown. Bata batta ta je ta nemi kwari ta ci ba, bata batta ta je ta sha ruwa ba. Sai kuliyan nan ba a jure wa ci da sha, a ce jama'a tare a yi haƙuri a daina ci a daina sha, ba zai yiwu ba. Kuliyar sai ta mutu. Sai Allah ya sa annabi ya gaya wa duniya wannan matar 'yar wuta ce. To da kuliya da ɗan adam, wanne fi daraja? Mutum ne. Allah ya ce, "Walaƙad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila." Ɗan adam ya fi kyanwa, ɗan adam ya fi aljani, ɗan adam ya fi rana, ya fi wata, ya fi tauraro. Allah ya karrama bani Adama, don a cikin bani Adama Allah ya ɗau shugaban halitta duka gaba ɗaya. To kun ga sai mutum ba ma kulle ya kulle ba, sai ya kulle mutum. Mutum ɗin ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba gari ɗaya ba, ba ƙasa ɗaya ba, aka kulle mutane gaba ɗaya. Sai ka zo babban birni ba kowa, kamar ka fito talantainin dare. Ran da za a kulle mutum ɗin kuma wani baya da rabin mudu. To wallahi ba dan Turawa da Yahudawa suna da mugun hali wanda nassin Alƙur'ani ya faɗa ba, wallahi da bana sun fitar mana da mutumin da suka kashe da lockdown. Don ku an mutu. Kyanwa ma bata daure wa lockdown ba. Ko ta daure? Ɗan adam fa. Wa'yansu sanda aka yi lockdown a ƙasarsu ana tsananin zafi.
Aka rurrufe su. Allah kaɗai san mutumin da ya mutu. Sannan kuma wani bayan ya fito sai a ce sai bayan kwana sati 2. In ya fito sai dinga ganin garau garau garau, ina za shi nema? An riga an rushe ko ina. Akwai wata jiha wacce take yamma maso arewa da jihar Filato, da ta samu wani kaza kanki da motsi ya kulle su. Sanda aka fito da shi aka ce ku je kasuwa ku duba, da wani ɗan kasuwa ya je aka buɗe rumfarsa sai tara da duk manya-manyan kayan da ya sa sun yi bindiga ta sun rufe sun gudu. Don na tsammani tauhidi bai ratsa shi ba, da ya jagoran numfashi ya faɗi, kan a kai shi asibiti rai ya yi halinsa. To kaga wannan gwamna a gaban Allah shi ya yi tattalin abin da zai je ya faɗa. Dan ba dama ya je ya samu mutumin ya ce ya fe ni, dan ya riga ya mutu. Allah kuma baya ɗaukan haƙƙin wani ya bar wa wani, amma shi Ubangiji sai ya yafe mana duk abin da aka yi, amma tsakaninka da wani akwai radul mazalimi. To saboda haka ya jama'a, tunda aka hauro waccan shekara, mu riƙe karatun Qur'ani da kyau, mu riƙe salloli da kyau, mu riƙe azumi da kyau, mu daraja mahaifanmu da yayinmu, mu tausaya wa 'ya'yanmu da ƙannanmu, kar mu bar su su garari, suna gararan ba a gari, ba karatu ba sana'a. Kaga in aka bar yara, babba bai aikin da ya kamata ba, mai ilimi bai aikin da ya kamata ba, to ƙasa za ta yamutse. Yanzu ina amfani a ce 'yan tudun kaza da 'yan tudun kaza sun fito da makamai, wai za su huda cikin junansu. Ya dace? To in ba a yi a nan, ana yi a wani wuri, kuma ba abu ne mai kyau ba. Da wannan na kira ga matasa, don girman Allah, ku nemi aikin yi, ku yi haƙuri, ku yi jituwa da mahaifanku da yayinku da ƙannanku da malumanku. Idan baka bi ba, ba za a bi ka ba. Allah mun gode maka, an ce komai da ranarsa. Wai an kama mai dungulmi ya kubce. To duk da sharrin corona, tunda ta daƙile shigo da ƙwayoyi, a daidai wannan gurin akwai 'yan ribar da muka samu. In kuka lura da sanda ake an tayo ƙwayoyi da sanda ƙwayoyi ba sa shigowa, hankalin jama'ar mu ɗaya ya fi ɗaya kyau. Sanda ba a shigo da ƙwaya, hankalin al'ummar mu ya fi kyau. Saboda haka ina yabawa ma'aikatan shige da fice, sojoji, 'yan sanda, kwastam, wanda suke tsayawa tsayuwar mai daka su gaba a kawo mana barna cikin ƙasarmu ba, barna bindigogi, miyagun makamai, ƙwayoyi, giya. To wanda duk yayi wannan aikin don tsaron ƙasar nan, Allah ya ma'albarka, Allah ya taimake su, Allah ya sa kuma gwamnati ma ta riƙa ganin aikin da suke yi, abin da ya kamata a ƙara musu, a ƙara musu. Kuma ina kira ga maluma na jami'a, na makarantun kwalejoji, na makarantun firamare, na makarantun rainon yara, na makarantun allo, na makarantun zauruka na ilimi. Aikin da kuka yi mana, kuke mana, Allah ya ɗora muku a mizanin lada, Allah ya ɗaga darajojinku, Allah ya ƙara muku daraja da martaba. Duk ƙasar da ba su da malamai sun tafka asara. Saboda haka mu tsakaninmu da malumanmu addu'a alheri, mu ma suna mana. Allah ka tausaya mana gaba ɗaya. Kuma duk abin da za mu yi, da mu da muke tafsirin nan, da malaman da suke karanta Alƙur'ani, da malaman da suke koyarwa a azuzuwa, da 'yan sanda a birni ko a daji, da custom, da vigilante, da waye da waye, musamman 'yan agaji. Da Allah kowa zai tafi gurin aiki, mu tsarkake niyya, mu yi dan Allah. Allah baya barin nasa, zai ba mu abinci, zai ba mu abin sha, zai ba mu gurin zama, zai zauna da ƙasar mu lafiya. Kuma duk mu yadda za mu yi aiki.
Allah la ya'muru bil fahsha'i. Allah baya umarni a yi mugun aiki sai kyakkyawa. To mu yi kyakkyawan aiki. Allah zai mai da Najeriya ƙasar nunowa daga ko'ina cikin duniya wajen daraja da ɗaukaka. Addu'ar mu kenan gare ka ya Ubangiji, ka amsa mana. Allah ka ɗaga darajar Maka da Madina, ka sake maido da hankalin jagororinmu. Mai aikin addini. Allah ya yi wa duniyar musulmi headquarter. Barin auna a matsayina na malamin makarantar firamare, headquarter musulunci a ina take? Ashe duk an sani. Ba wanda ya kuskure ya ce a Najeriya, ba wanda ya kuskure ya ce a Iran, ba wanda ya kuskure ya ce a Habasha. To ashe ba mu muka naɗa Maka ba, Allah da ya yi mu shi ya mana headquarter. Duk wanda Allah ya ba shi mulki a gunnan, to wallahi ya ji tsoron Allah. Kar a taɓa bayin Allah, don ta duniya ce duka, amma ko Allah ya ba ku zama jagororinmu. Allah ya taimake ku, ku riƙe mu da amana. Allah ya kiyaye damuwa babba da ƙarama. Masifar da corona ta kawo na karyewar tattalin arziki, Allah ka kawar, ka mai mana madadi da yalwata ta halaliya. Kuma na kira ga manya-manyan mutane. Wani malami ya ce al'ilmu ilman, ilmul fiqihi lil adiyan wa ilmu tibbi lil abdan. Ya ce an tattara ilimi ilimi zai ba su wani babban giredi. Sai ya ce a ba su biyu: ilimin addini don fahimtar musulunci, ya ce ilimin likita don ciki. Sunan likitoci ya fito? To kun fito a manyan mutane. Allah ya kare mana likitocinmu. Allah ya sa kada a haɗa baki da likita a kar mai jinya. Allah ya lankwanta wa likitocinmu kalmomi na tausayawa, duk wanda yake jinya su kwaɗaita masa waraka. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nuna in mun je duba mara lafiya, mu ce masa ɗahurin insha Allah, wannan ciwo insha Allah za ka tashi, tsarki kake yi, Allah ne yake kayar maka da zunubi. Dala nan da daɗi? Akwai daɗi. To balle a ce in likita ne ya faɗa. Duk likita musulmi a gane shi a aikinsa, a gane shi a addininsa, a gane shi a sana'arsa. A tausaya wa marasa lafiya. Gwamnatoci, ku tsara asibitoci, mu shiga gaba a duniya. Mutane su taho ƙasar mu dan samun jinya da tausayi. A sanda Yahudu da Nasara suka shiga cikin magani suka rushe shi, sai Allah ce an kawo mutum ya kwana ɗaya, ya ce ku je ku kawo 300,000. To kuɗin allura kenan, ko kuɗin gado, ko kuɗin tausa, ko kuɗin magani? Gaba ɗaya a wannan abun akwai tausayi? To ya kamata, shi ya samu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna muka kira, muka ce to ga corona ta zo, jama'a kowa ya kama nasa. An kafa dokoki, ba dama wannan ya je ƙasar wannan, wannan ya je ƙasar. Ya ce to muna da masana likitocinmu, ku zo mu yi shawara. A yanzu na samu likita ahalin sunna ɗan Izala wanda muka mar rijista, muke ƙoƙarin mu ga duk wanda za mu wa jinya a cikin tamu da tausayi, a cikin tamu da tsoron Allah, a cikin tamu akwai tunawa da tsaka, wato da tsayuwa a gaban Allah. Kamata dinu tudan, yadda kawa wani haka za a maka. Yanzu muna da likitocin sun kai guda 700 da wani abu, duk sun yi rijista. Wani consultant ne manya-manya. Ranar da muka zo yanzu, WHO da suke cewa World Health Organization, wallahi da za a kafa ta watakila ba su kuma su 10 ba, amma yanzu ba sun yi wa duniya barankan barankan, wasu su suna cutar mu.
Haka ne? So in wani zai fara ya zo ya rikide ya cuci mutane, wanda zai yi da kyau bai kamata shi ma ya fara ba? Domin mun fara, mun kai ga yanzu muna da sama da likita rantsatse 700 da yan kai. Kowa zai taɓa jikin mutum ya yi bismillah. Mu tausaya wa musulmi, mu tausaya wanda ba musulmi ba, dan duka bayin Allah ne. Kare ma an ba shi ruwa, Allah ya yi wa mutum rahama. Kuma mutumin karuwa ce ta Bani Isra'ila, ita ma ta wuce ta ga kare na halai-halai ya zaro harshe. Ita ma bayan ta sha ruwa ta ji inda kishirwa ta gala bai ta da ita. Ta ce kai, abin da ya same ta ɗazu shi ya samu karen nan. Shi ba ya da basirar zira igiya ya jawo ruwa. Sai ta ɗauki takalmi ta shiga ta ɗebo ruwa ta zo ta ba kare. Allah mahaliccin talikai, mahaliccin ɗan adam, mahaliccin mala'ika, mahaliccin aljani, mahaliccin dabbobi, ciki ku hadda kara, sai ya mata rahama tunda ta tausaya wa kare. Saboda haka likitoci, sana'ar ku tana da kyau, ku sa tausayi a ciki, Allah zai ɗaga darajar ku. Muna taya ku fata. Kuma 'yan siyasa, mu sani, wato damar da mutum zai faɗa a duniya, akwai ranar da za a tsaya a gaban Allah a tambaye shi alkawarin da ya yi. Haka mai wa'azi kamar ni, haka mai jan baki kamar Malam Aminu, haka manyan malama kamar ku, haka 'yan siyasa, haka ma'aikatan gwamnati, haka leburori. Don haka mu yi tunani, in ba a ragi dare ba za a ragi rana. Jama'a, ni ina ganin wani abu ina ta faɗa ba, ni na daɗe ban ga shekarar da lokaci yake gudu irin bana ba. Daga Juma'a zuwa Juma'a kamar kwana ɗaya. Sai ga ɗan yaro haka sai ce shekarunsa 30 da kaza. Kai kuma ka san sanda mahaifiyarsa take budurwa. To an maka Hausa cewa ka daɗe, ga jikanka shekara 35, kaga taka sai a yi shiru. Saboda haka ya jama'a, kar mu manta, an ce mala'ikan mutuwa kullum yana shafa ran mai rai sama da sau 70. Haka ne ma sai? To, kaga a kowace awa ɗaya ba shafawa ɗaya ba ce, don awa 24 ne kwana ɗaya. To kan ka samu 70 ba sai ka ninka biyu haka ƙara ba. To mala'ika mutuwa ya shafa kai ya sake duba ya ce, to maneji da saura. Sau 72 kullum. Allah ka samu cika da imani. Allah ka sa kabarin mu su zama dausayi daga dausayin aljanna. Jama'a, mu sake dabara. Mu talakawa mu kiyayi zaɓe don kuɗi. Kar mu yi zaɓe a biya mu. In aka baka kana ce sai kayi, sai kayi, da wata ran zai kulle ka, ka mutu bai damu ba. Duk wani mutum shi Allah mai tausayi ne. Idan shaidan na ɓadda mutum, sai Allah ya kawo mar haske. Jama'a, idan wani mutum kana ganin sa a taro ka ce wannan yana da kirki, kana tafiya, kana tafiya, ran nan an yi ruwa haka duku kana tafiya, sai ka ji takwabi ya wuce kusa da kunnenka, Allah bai ƙari kwananka ba, ƙara da sai ya sari kago ka kwanta. Ka duba sai ka ga wane ne ashe. To in dai da hankali ba ka sake yarda da wannan ba. Ko ka yarda da shi? Yanzu mutum in yana siyasa ya zo ya samu talakawa da abin nan, ya je ƙasar Chadi ko kaza ya ɗebo, ya ce ku zo ku yi ta kashe irin su wane. In kuka ga irin su wane masu sallah, irin su wane masu harshe iri kaza, ku kakkashe su. Me suka yi? Ya ce dan su irin su wane ne. To, sai kuma ya zo ya ce irin su wane ku zo ku zaɓe shi ya zama sarki. To, gaskiya wanda kaga ya je ya jefa ƙuri'a, to ba shi da imani.
Saboda me? Dan Annabi ya ce la yuldagul mu'minu fi juhurin marrataini. Mai imani ba a saransa a rami ɗaya sau biyu. In an yi ɗaya aka ɗanɗasa masa harbi ya sha takala, kunamar ta faɗi, ba zai sake buga hannu ba. Yaya mutane suna zaman zaman su, suna kasuwancin su, wani wai yana son siyasa, ya ce ku ta dukan su kuna kashe su, sannan ya dawo ya ce a zaɓe shi zai ba ku tuwo. In mutum ya yarda, ba ya da imani. La yuldagul mu'minu fi juhurin marratayn. Daga ƙarshe, yanzu wannan jawabin da nake yi da sauran wanda malama suke da mu almajiran, Allah kaɗai ya san inda yau zai kai a duniya. To ba hannun 'yan jarida? To sana'a 'yan jarida makami ne a wannan zamanin. Makami ne a wannan zamanin mai ƙarfin mamaki. Da farfagandar 'yan jarida Amerikawa suka fasa ƙasa kaza, Ingila ta lalata ƙasa kaza, Rasha ta lalata ƙasa kaza. Ko ba a yaƙi da jarida? Ba a yaƙi da talabijin? To yanda kaga ana yaƙi da shi a lalata wa'yansu kuma, wallahi in ka je Amerika za ka ga yadda mutane suke musulunta albarkar yaɗa labarin musulunci da jarida. Ko ba yi? An gina masallatai, an yayata da jarida. Wani mutum shekaran jiya ya zo masallacinmu wanda muke ginawa a Guzafe, ya je aikin da aka yi, zai wuce, ya shiga lokacin sallah, ya ce ai ni ban san wannan ba. Aka ce aka baka sauraron labarai ne? Ya ce to ina shugaban masallaci? Aka ce ministan Abuja ne, Aliyu Modibo. Ya ce to yana son ya je ya same ya je cika. Ya ce ni ma ga nawa miliyan 10 a sa. Hanyoyin sadarwa suna gina masallaci, hanyoyin sadarwa suna gina makarantu, hanyoyin sadarwa mayagun shugabanni na tsoronsu. Don haka ya ku 'yan jarida, kar a yi amfani da ku ku razana mutane. Corona ga corona da kaya, amma kuma a can ana cewa ana bincike ko da ita ko babu. To ina aka samu wannan mai kaya kaya ɗin? Kaga wani ɗan jaridan ɗan aljanna ne sanadin jarida, wani kuma kusan sunansa. Akwai Professor Abdulrahman Lawan, shi ne zai karantar da masallacin wannan ɗan da unguwarsu na 'yan shanu, kuma mun sanya shi da shi da Malam Sa'idu a tsarin karantar da mata. Muna kira a je ina yadda da Malam Abdulrahman Lawan, don tarihi ba wasa ba ne. Ya yi aiki a wata ma'aikata yana yada addini, sai da aka san shi a gurin, sai dai shafa shekara 30. Ai ko goge wa mutanen takalmi yake, ya kamata yana da daraja. Sai da aka yi ƙoƙarin neman wata dama aka rasa damar, sai ran da shaidan ya yi ihu ya ce a daina sallah, ya ce a shi kansa ya yi sallah, sai aka ce an kore shi. Ya ce kai ka kafa tarihi. In wani ya ce ga wani ya man laifi, shi yana sallah, mu kuma ya kyautata mana dan yana sallah. Saboda haka wato Professor Abdulrahman Lawan yana ɗaya daga cikin masu tafsirin Alkur'ani a watan Ramadana na wannan shekara ta 1442 bayan hijirar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a wannan shekara ta 2021 bisa ga faɗar sashin Kiristoci, yana cikin mutane 540 da muka tura Professor Abdulrahman Lawan yana ɗaya daga ciki. Dukan mu gaba ɗaya, Allah ka mana gata. Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah ka sanya wa tafsiran albarka. Wayanda ba su fahimce mu ba, Allah su ma fahimtar da su. Billahi allazi la ilaha illa huwa. A cikin shika-shikan musulunci guda biyar, sallah ce ta biyu. Ba kafara. Kusa sai da nan tsaye na faɗa. Haka magana take. Kuma wallahi tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, annabi ya ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah. Sallah za a fara hisabi ranar tashi alƙiyama. Sai wani aka zo aka tare shedan ya ce wancan ya dame su da sallah, aka ce a kore shi. To ai ya samu tarihi. Muna taya ka murna, Allah ya taimake ka. Kowa zai aiki, mu tsaya mu yi dan Allah. Dan Allah, waɗanda ba su fahimta ba, ku riƙa sauraron tafsirin. Allah kuma ya keɓo ku. Allah ka ɗora mu akan daidai. Allahumma inna na'udhu bika an nadilla aw nudal aw nazilla aw nuzal aw nazlima aw nuzlam aw najhala aw yujhala alaina. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمه وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. Gidajen talabijin, rediyo, matasa masu ɗaukar labarai suna lura da ci gaban ƙasa da ilimi, Allah ya muku albarka. Allah ka taimake mu. Masu riƙe makarantunmu, kar su riƙa yin faɗa akan albashi, su damu akan magana ya za a yi a gina ilimi da al'ummarmu. Matasa, Allah ya muku albarka. ‘Yan mata, Allah ya muku albarka. Mu iyayen, Allah ya mana albarka. Allah ya ɗaga darajar Najeriya. Allah ya ƙara taimakon shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari. Yadda ya tafi lafiya ake cikin jikinsa, Allah ya dawo da shi lafiya. Allah ya ƙara ma albarka. Dukkan gwamnoninmu masu kyakkyawar manufa, Allah kai musu albarka. Ya Ubangiji, a tsarin Najeriya ana cewa in aka yi shekara 4 za a sake sabon zaɓe, wai wanda ya so ɗaya baya so biyu ko? To Allah ka ba da amanar mu a hannun nagari, mai imani, mai albarka, wanda duk yake taimakon addini, Allah ka taimake shi. Wanda duk ya damu da ƙasar nan a zauna lafiya, Allah ya taimake shi. Allah ka raba mu da faɗace-faɗace. Samari, a kiyayi kidnapping da sata, a riƙe noma da kiwo. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi.
Jama'a, Malam Aminu, kai yawanci idan muka yi, kai kake yi mun addu'a an tashi kake mana. To amma yau ina so wato sa'i na ƙasa.
Allahu Akbar.
Allah ya dawo da shi.
Allah ya ƙara lafiya.
Daga wajen cikin ɗin jikinsa ya yi mana addu'a. Allah ya sa wahalar da ka sha ta jinya, Allah ya sa ta kayar da zunubai gaba ɗaya. Allah ya ƙara wa iliminka albarka. Malumanmu da aka tura kusa da nesa, Allah ya wa kowa albarka. To bismillah sa'i.
صلوا على النبي الكريم. Ya Allah mahaliccin halitta, muna godiya gare ka. Allah tabaraka ta'ala, muna roƙonka ka ƙara wa malam albarka. Ka ƙara wa malam imani. Ka ƙara wa malam ilimi. Ka ƙara wa malam kariya. Ka ƙara wa malam ɗaukaka. Aiki da yake wa musulunci cikin ƙasa da wajen ƙasa, Allah ka karɓa masa. Wannan gari na Jos, Allah ka ƙara masa albarka. Wannan jiha ta Filato, Allah ka ƙara mata albarka. Wannan ƙasa ta Najeriya, Allah ka ƙara mata albarka. Ya Allah tabaraka ta'ala, waɗanda suke tare da malam suke taimakawa malam kamar Sheikh Yusuf Muhammad Kambo, Allah ka taimake shi. National Director da shugaba na ƙasa Sheikh Nasir Al-Muhi, Allah ka taimaka masu. Da Deputy National Director Alhaji Ibrahim Shu'aibu, Allah ka taimaka masu. Allah tabaraka ta'ala, muna roƙonka duk wanda ke taimakon musulunci da abin da ka bashi na dukiya ko na ilimi ko na fasaha ko wani ƙarfi ko wata fahimta ko wata hazaƙa, duk abin da mutum ke taimaka musulunci da shi, Allah ka karɓa masa, Allah ka karɓa masa. Allah tabaraka ta'ala ka sa mu ga farkon Ramadana lafiya. Allah ka ba mu ikon azumce shi. Allah ka sa mu ga ƙarshen sa lafiya. Allah ka sa mu cikin wannan zaka yi masa rahama, ka gafarta mu, ka yantar da su. Allah ka ba mu dacewa da yin ibada yadda kake so. Ya Allah tabaraka ta'ala, wannan faɗakarwa da malam yayi ta shafi kowa, da mu talakawa, mu almajirai, da su malamai, da masu mulki, da masu dukiya. Allah tabaraka ta'ala ka tasirantar da wannan jawabi da malam yayi. Allah ka sanya waɗannan jawabai albarka. Allah ka ƙara musu tasiri cikin ƙasa da wajen ƙasa da duniya baki ɗaya. Wato sai mutum ya tafiya zai san malam wane ne malam. Insha Allah zan faɗi a inda Allah ba ni iko, amma yanzu ba zan ce komai ba, amma da yardar Allah zan faɗi. Kuma tsakanina da Allah mahalicci na, ba zan faɗi abin da ban ji ba, ba zan faɗi abin da ban gani ba, dan na san za a tambaye ni. Amma gaskiya kan zan faɗi, dan na ganta, na ji ta, ni ji yau ne, ganau ne, taɓau ne ma. Saboda haka ina fatar Allah tabaraka ta'ala ma da Allah ya karɓa maka, Allah ya karɓa maka, Allah ya karɓa maka, Allah ya taimake ka. Yan uwa musulmi, Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ya sauke wa Najeriya damuwa da muke ciki, jihohin arewa da Najeriya baki ɗayanta. Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Wannan kira da malam yayi na hana laifuffuka, malam, Allah tabaraka ta'ala ya baka lada. Masu laifuffuka Allah ya sa su daina. Wannan kira da malam yayi cewa mu ayyuka masu kyau, mu ci gaba da yin ayyuka masu kyau, ciki akwai salloli. Allah ka ba mu ikon yin salloli na farilla cikin jama'a da salloli na nafila, musamman sallah a can da rangwamen kayan masarufi. Ya yan uwa musulmi, yan kasuwa, dan Allah, dan Allah, dan girman Allah, ku tausaya, ku tausaya, ku rage farashi, tsada ta yi yawa, talakawa na damuwa. Don haka dan Allah muna kira gare ku cewa ku tausasa, ku tausaya, Allah ya tausaya muku. Ku tausaya, Allah ya tausaya muku. Ya Allah tabaraka ta'ala, muna roƙon ka ka karɓa mana waɗannan addu'o'i. Mu karanta Fatiha, Allah ya karɓa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآتنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارض عنا برحمتك يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر دينك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين برحمتك يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب